Babban kwamandan rundunar sojin Iran ya yi wani jawabi mai ɗauke da barazana mai ƙarfi, inda ya ce Iran na iya kai farmaki tun kafin a kai mata hari idan har aka ci gaba da kalaman da take kallon su a matsayin barazana ga ƙasarta. Sai dai tambaya a nan shine, shin wannan kalaman nashi na nufin Iran na shirin ɗaukan matakan soja ne kai tsaye, ko ku wannan barazana ce da saƙon gargaɗi kawai ga Amurka da kuma Isra'ila a daidai lokacin da ƙasar ke fama da zanga-zangar jama'a da kuma matsin tattalin arziki? Kafin ku ji cikakken rahoton, ga wasu kanun labaran. Gwamnatin Burkina Faso ta sanar da cewa ta daƙile wani shiri mai matuƙar haɗari da aka kitsa domin kashe shugaban ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore. Sannan za ku ji cewa an sace wayar wani ma'aikacin hukumar kula da nukiliya ta Japan wanda take ɗauke da bayanan sirri a ƙasar China. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. A yau a birnin Dubai na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, babban kwamandan rundunar sojin Iran ya yi wani jawabi mai ɗauke da barazana mai ƙarfi, inda ya ce Iran na iya kai farmaki tun kafin a kai mata hari idan har aka ci gaba da kalaman da take kallon su a matsayin barazana ga ƙasar. Babban kwamandan rundunar sojin Iran, Manjo Janar Amir Hatami, ya bayyana hakan ne a yau Laraba, inda yake mai da martani ga kalaman shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wanda ya yi gargaɗin cewa idan gwamnatin Iran ta kashe masu zanga-zangar lumana, Amurka za ta iya shiga yaƙin kai tsaye. Wannan jawabi nashi ya zo ne a wani yanayi mai sarƙaƙiya, inda Iran ke ganin tana fuskantar barazana biyu a lokaci guda, daga waje Amurka da kuma Isra'ila, daga cikin gida kuma masu zanga-zanga sakamakon matsin tattalin arziki, faɗuwar darajar kuɗin ƙasar da kuma tsadar rayuwa. Domin daƙile fushin jama'a, gwamnatin Iran ta fara biyan tallafin kuɗi ga 'yan ƙasar. A halin yanzu ana biyan kimanin dala 7 a wata ga kowanne magidanci domin rage tsadar kayan masarufi kamar shinkafa, nama da taliya. Sai dai 'yan kasuwa na gargaɗin cewa farashin kayayyaki masu muhimmanci kamar man girki na iya ninkawa sau uku sakamakon rugujewar kuɗin riyal da kuma cire tallafin musayar kuɗi da gwamnatin ke bayarwa a baya. Masana daga cibiyar bincike ta Soufan Center a New York sun ce wannan zanga-zanga ba wai tattalin arziki ne kawai ya haddasa ta ba, har da tsangwama da duniya ke yi wa Iran ɗin, tare da manufofin Iran wanda suka mai da ƙasar saniyar ware a duniya. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa barazanar soji ta sake dawowa a yanzu? Manjo Janar Haitami ya yi wannan jawabi ne yayin da yake magana da ɗaliban makarantar horar da sojoji. Sannan kuma shine sabon babban kwamandan rundunar sojin Iran wanda ake kira Artesh, bayan da Isra'ila ta kashe manyan hafsoshin sojin ƙasar a yaƙin da ya shafe kwanaki 12 a watan Yuni. Haitami shine sojin gargajiya na farko cikin shekaru da dama da ya riƙe wannan mukami, wanda a baya galibi wannan mukami yana hannun rundunar Revolutionary Guard ne. A jawabin da kafar yada labarai ta gwamnatin Iran ta wallafa, Haitami ya ce Jamhuriyar Musulunci tana ɗaukar tsananta irin waɗannan kalamai a matsayin barazana kai tsaye ga al'ummar Iran, kuma ba za mu taɓa bari hakan ya wuce ba tare da martani ba. Ya ƙara da cewa a yau shirye-shiryen rundunar sojojin Iran ya fi ƙarfi fiye da kafin yaƙin da ya gabata. Yana mai gargaɗin cewa duk wani kuskure da abokan gaba suka sake aikatawa, Iran za ta mayar da martani mai tsanani, har ma da yanke hannun duk mai kai harin. Wannan kalamai sun ƙara ɗaukar hankali sosai, musamman bayan harin sojan Amurka da ya cafke shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, wanda ke ɗaya daga cikin manyan abokan hulɗar Iran. Wannan lamari ya sa kalaman Trump sun ƙara zafi akan Tehran, duk da cewa har yanzu ba wata alama a fili da ke nuna cewa Amurka na shirin kai hari Iran. A ɓangaren tattalin arziki kuma, talabijin na gwamnatin Iran ya sanar da cewa fiye da mutane miliyan 71 za su karɓi wannan sabon tallafin na kuɗin gwamnati. Sai dai duk da haka, rahotanni daga cikin gida na nuna cewa farashin kayan masarufi kamar man girki da kuma nama na ci gaba da tashin goron zabi, lamarin da ke kara matsin lamba ga iyalan da tuni suka gaji da takunkumin ƙasa da ƙasa da kuma hauhawar farashi. Mataimakin shugaban ƙasar Iran mai kula da harkokin zartarwa ya bayyana halin da ƙasar ke ciki a matsayin cikakken yaƙin tattalin arziki. Zanga-zangar dai ta fara tun a 28 ga watan Disamba bayan kuɗin riyal ya faɗi sosai, wanda a yau Laraba zanga-zangar ta shiga rana ta 11, kuma babu wata alamar cewa zanga-zangar na lafawa. Sai dai tambaya a ƙarshe shine, shin Iran na shirin ɗaukar matakin soja ne kai tsaye, ko kuma wannan barazana ce da kuma saƙon gargaɗi ga Amurka da kuma Isra'ila? Sai mun ji ra'ayoyinku a comment section. Yanzu kuma bari mu duba Burkina Faso, inda a jiya gwamnatin Burkina Faso ta sanar da cewa Ta daƙile wani shiri mai matuƙar haɗari da aka kitsa domin kashe shugaban ƙasar, Kaftin Ibrahim Traore. A cikin wani jawabi da aka yi da daddare a gidan talabijin ɗin ƙasar, ministan tsaro Muhammad Sana ya bayyana cewa jami'an leƙen asiri sun gano shirin ne a awanni na ƙarshe kafin a aiwatar da shi, inda ya ce an yi shirin kashe shugaban ƙasar tare da kai hari kan wasu muhimman cibiyoyi na gwamnati da kuma manyan mutane fararen hula. A cewar ministan, wanda ya jagoranci wannan shiri shine Laftanar Kanar Paul Henri Dimba, tsohon shugaban mulkin soja wanda Kaftin Ibrahim Traore ya kifar da shi daga mulki a watan Satumbar shekarar 2022. Ministan ya kara da cewa masu shirin sun yi niyyar kashe shugaban ƙasar ko dai ta hanyar harbi daga kusa ko kuma ta hanyar dasa bama-bamai a gidansa. Kuma an tsara aiwatar da wannan hari ne bayan ƙarfe 11 na dare. Bayan haka, a cewar rahoton, an shirya kai hare-hare kan manyan jami'an soja da kuma na fararen hula, tare da lalata sansanin harba jiragen drone na ƙasar domin hana duk wani tsoma bakin waje idan rikici ya barke. Sai dai tambaya a nan ita ce, ta yaya wannan shiri ya kai wannan mataki ba tare da jama'a sun sani ba? Kuma me yasa ake zargin ƙasashen waje? Gwamnatin Burkina Faso ta yi zargin cewa an samu tallafin kuɗi daga ƙasar Ivory Coast, inda ministan tsaro ya ce an kai sefa miliyan 70, kwatankwacin dala 125,000, domin tallafawa wannan shiri. Sai dai har yanzu babu wani martani a hukumance daga ƙasar Ivory Coast ko kuma Kanar Dimba wanda ake zargi. A cewar Muhammad Sana, an kuma samu faifan bidiyo wanda ke nuna masu shirin suna tattauna yadda za su aiwatar da kisan, kuma an riga an kama mutane da dama, za kuma a gurfanar da su a gaban shari'a. A yanzu dai, tun bayan hawansa mulki daga shekarar 2022, Kaftin Ibrahim Traore ya tsira daga juyin mulki sama da sau shida a daidai lokacin da ƙasar ke fama da hare-haren 'yan ta'adda masu alaƙa da ƙungiyoyin jihadi, wanda suka tilasta wa miliyoyin mutane barin gidajensu. Duk da matsin lamba da kuma zargin kama karya da kuma takura daga 'yan adawa da kafafen yada labarai, Traore na ci gaba da samun goyon bayan jama'a da dama, musamman matasa. Sannan ya shahara a faɗin Afirka saboda ra'ayinsa na Pan-Africanism, wato 'yancin Afirka daga tasirin ƙasashen yamma. Sai dai masu suka na cewa gwamnatinsa na amfani da barazanar tsaro a matsayin dalilin kame jami'an soja ba tare da shari'a ba. Sannan wannan ba shi bane karo na farko da gwamnatin Burkina Faso ke zargin ƙasashen makwabta da tsoma baki cikin harkokin ƙasar, musamman Ivory Coast, lamarin da ke ƙara rura wutar rikici a yankin. A yanzu tambayar da al'umma ke yi shine, shin wannan shiri da aka daƙile zai kawo ƙarshen rikicin iko, ko kuwa wata alama ce da ke nuna cewa ƙasar na ƙara faɗawa cikin haɗarin tashin hankali da kuma rashin kwanciyar hankali? Yanzu kuma bari mu duba rahoton ma'aikacin hukumar kula da nukiliyar Japan wanda ya rasa wayarsa a ƙasar China. Kafafen yada labarai na Japan sun rawaito cewa wani ma'aikacin hukumar kula da nukiliyar Japan, wato Nuclear Regulation Authority, ya rasa wayarsa da ke ɗauke da bayanan sirri a ƙasar China a wata ziyara ta ƙashin kansa. Rahotanni sun nuna cewa wayar ta ƙunshi bayanan tuntuɓar jami'an da ke da alhakin tsaron nukiliya, sannan da bayanai masu matuƙar muhimmanci da ke da alaƙa da kare kayayyakin nukiliya daga barazanar sata ko kuma ta'addanci. A cewar bayanan da aka samu, wayar ta ɓace ne a ranar 3 ga watan Nuwamba yayin da ma'aikacin ke wucewa ta tashar jirgin sama ta Shanghai a lokacin binciken tsaro. Sai dai wani abin mamaki shine ma'aikacin bai lura da ɓacewar wayar ba har sai bayan kwana 3, duk da cewa daga bisani ya tuntuɓi hukumomin filin jirgin sama, amma sai dai ba wani labari. Sai dai hukumar NRA ta tabbatar da cewa ba za ta iya tabbatar da bayanan ko sun faɗa hannun wasu ba, amma ta tabbatar da cewa an kai rahoton lamarin ga hukumar kare bayanai ta ƙasa, wato Personal Information Protection Commission. Jaridar Asahi Shimbun ta rawaito cewa NRA na baiwa wasu ma'aikata wayoyin aiki ne domin su iya mayar da martani cikin gaggawa idan wani lamari ya faru, musamman wanda ya shafi tsaron nukiliya. Amma bayan wannan lamari, hukumar ta sake gargaɗin dukkan ma'aikatan da kada su sake kai wayoyin aiki zuwa wasu ƙasashen. Wani rahoton Kyodo News ya ƙara da cewa sashin da ma'aikacin ke aiki shine yake da alhakin kare kayan nukiliya daga barazanar satar makamai, leƙen asiri da kuma ayyukan ta'addanci, abin da ya ƙara tsananta muhimmancin wannan kuskure. Duka wannan na faruwa ne a daidai lokacin da Japan ke ƙoƙarin farfaɗo da shirinta na makaman nukiliya, wanda ya tsaya cak tun bayan ibtila'in Fukushima na shekarar 2011, lokacin da girgizar ƙasa mai ƙarfi da ambaliyar tsunami suka haddasa narkewar sinadarai a tashar nukiliya. Bayan wannan lamari ya faru, Japan ta rushe dukkan tashoshin nukiliyarta, sannan aka kafa hukumar NRA Domin tabbatar da tsauraran matakan tsaro kafin sake buɗe wasu. Sai dai jerin irin waɗannan kuskure na tsaro na sake jefa tambaya mai muhimmanci kan yadda ake tafiyar da wannan lamari. Wannan ba shi ba ne karo na farko. A shekarar 2023 ma, wani ma'aikacin tashar nukiliya ta Kashiwazaki mafi girma a duniya ya rasa muhimman takardun bayanai da ya aje su kan motarsa sannan ya tuka motar. A wani lamari kuma, an gano wani ma'aikaci ya kwafe takardun sirri sannan ya saka su a aljihunsa. Wanda wannan ne yasa masana ke cewa idan irin waɗannan kurakuran na tsaro na ci gaba da faruwa, ta yaya Japan za ta iya tabbatarwa da duniya cewa shirin nukiliyarta yana da aminci? Kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.